Hangen Dala ba shiga birni ba.
Babu yadda za a yi a ce haraji zai hana mu gudanar da al'amura, musamman cin nasara.
Da mu buɗe ƙofa wani ya shigo cikin jam'iyya da mu a ci zaɓe a APC, wanne ne ya fi zama alheri a wajenmu?
Mai girma Garba Kore, wannan surutakan da kake ya kamata ka daina, da kai da wani tsohon ɗan kwamati.
A haɗu kowa ya rantse da Ƙur'ani, in Barau ya ci takara ba za su yi manta ba ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa ba su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin harajin kaso 15 cikin 100 akan man fetur da kuma man diesel zuwa ƙasar nan. A cewar gwamnatin Tinubu, ta ce manufar wannan mataki ita ce ta ƙarfafa wa masana'antun gida masu tace mai, musamman ma bayan fara aiki da manyan masana'antu kamar ta Dangote suka fara yi. Ana sa ran dai, kamar yadda fara ta bayyana, rage dogaro da shigo da mai daga waje tare da samar da kariya ga masana'antun cikin gida don samun ɗorewar su. Sai dai kamar yadda masana ke cewa, wannan mataki zai iya zama mai fuska biyu. A gefe guda zai iya taimakawa wajen kafa masana'antar mai mai ƙarfi da tattalin arziki mai ɗorewa cikin gida, amma a gefe guda kuma farashin man fetur ɗin da diesel zai iya ƙaruwa nan da ɗan wani lokaci, saboda duk wani haraji da aka ɗora akan shigo da kaya, a ƙarshe talaka ne ke biyan kuɗin ta hanyar hauhawar farashin kaya da sufuri. Majalisa ta amince da matakin ne saboda tana ganin ya dace da manufar ƙasar nan na kare tattalin arziki na cikin gida da kuma ƙara hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Sai dai tambayar da akan yi ita ce, shin masana'antun cikin gidan sun shirya samar da gamsasshen mai kuma mai arha ga inganci gabanin ɗora wannan haraji? To sai dai wasu daga cikin amsoshin nan ka iya bayyana a matsayin cewa wannan ka iya zama wani tushe na samun ci gaba mai ɗorewa, amma matuƙar gwamnati bata kula ba zai iya zama sabuwar ukuba ga talaka, wato dai farashin man da kuma diesel din za su yi tashin gauran zabi. Profesa Kabiru Isa Ɗandago ya kallon mana yadda haraje-haraje da gwamnati ke bujurwa da su a matakai daban-daban da kuma irin rawar da suke takawa ta fuska tattalin arziki.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa. Da ga yanzu kamar maganar katin haraji da ake so kowa sai ya mallaka. Kati na biyan haraji shine zai buɗe maka kofan ka je bankuna ma ka buɗe account. Ba wani banki da zai buɗe maka account sai kana da irin wannan katin. Shine zai buɗe maka hanyar ka yi hada-hadan cinikayya da abokan cinikayya na gida da ma na waje. Idan baka da wannan katin, ba a yadda ma ka yi rijistan kamfani ba ko rijistan wani hanyar cinikayya wanda ake cewa enterprise. To kaga wannan ana ganin cewa hanya ce da za a matse 'yan ƙasa akan lallai sai sun biya haraji akan duk riba da suke ci da duk kuɗin shiga da suke samu da shauransu, in dai sun kai nisabin biyan haraji. Sannan kuma kaga akwai maganar ma mai da ake sha a gidajen mai. Da ba a biyan 5% ne ko 10% charge na farashin kowane lita idan ka sha, ko kuma gas da diesel da ake sha. Wayannan albarkatun man fetur guda biyu, to su ma an shirya cewa za a dinga biyan haraji a kansu wanda da ba a biya. Ko da yake aka yi wa gwamnati magana sai su ce ai ba a biya ne saboda tallafi da ake badawa, amma tunda an cire tallafi da dole ne in ƙasa su dinga biya. To harajika irin wannan za ka ga kamar mutane ƙalilan ne za su dinga biya, amma su wayannan mutanen suna hulɗa cinikayya da kuma dukkan mutane ma za ka ce da ƙungiyoyi. To idan suka biya wannan kuɗi, za su nemi su mai da kuɗin su ta hanyar farashin da suke sawa wajen sai da kayayyakin su ko kuma hidimomin da suke bayarwa. To a nan ake jin cewa 'yan ƙasa kuma za su fuskanci matsalar tsadan kayayyaki da wasu matsaloli waɗanda ake fatan ne gwamnatin ta san yadda za ta sarrafa abubuwa yadda ba zai zo da azazzala hauhawar farashin kayayyaki.
Profesa Kabiru Isa Ɗandago kenan, masani a fannin tattalin arziki daga Jami'ar Bayero. To sai da a gefe guda tuni 'yan siyasa suka fara magantuwa, musamman ma da muka jiyo matashin nan Abdullahi ɗan ɗafan shekara ke cewa matakar suka ci gaba da tafiya a haka, to akwai yiwuwar jam'iyyar su ta iya samun matsala, musamman ma daga masu biyan wancan haraji da akansu zai kare.
Duk Duniya ta ɗamfari ne a matsayin haraji. Babu wani abu a duniya da zai yiwu in babu harkar samarwa da ake bi wajen samar wa Najeriya kuɗi, shi zai sa ƙasar ta saitu a ɗau janibi mai kyau. Mai girma shugaban ƙasa, muna yaba masa da wannan tsari, kuma muna tabbatar da cewar in aka tafi a wannan tsarin za mu kai ga inda muke so mu je. Fatan maka abinda mutane ba su gane ba shine wannan fa harajin ba ruwan talaka da shi fa. Ya kamata a gane magana ake ta masu ƙarfi waɗanda suka mai da ƙasar ta zama jaru, su ne kaɗai abin zai shafa, amma shi talaka shi ake so a dawo masa da ban jikinsa, a dawo masa da tunaninsa kansa, domin wannan haraji talaka shi zai amfani wannan haraji, domin abin da za a zuƙa daga jikin waɗannan mutanen masu ƙarfi to amfanar wa talaka za a yi.
Wani sai ya ce an ce samun ka idan ya haura 800,000, yanzu talakan ƙasar nan ba iya samun 800,000 a shekara.
Yanzu Alhaji, ina magana talaka, ina magana 800? Ana maganar mutane da suke ajiye tiriliyoyin daloli, suke ajiye manya-manyan kuɗaɗe, wani sai shekara 10 ma bai je banki ya ciro kuɗinsa ba. Irin wa'annan mutanen su ne kaɗai gwamnati za ta amfana daga cikin irin abin nan. Kuma abin da mutane ba su gane ba, dan ka samu naira 800,000 misali, menene ina ruwan gwamnati da kai? A'a, movement ɗin kuɗin ake gani, ba wai magana 800,000 kaɗai ba. Magana ce ta nawa ne suke shiga cikin account ɗin daily ko kuma nawa ne suke shiga cikin monthly. A wannan abin kaɗai zaka ga an amfani wani ɗan kaɗan daga cikin abin. Muhallin shahid a nan shine talaka.
Abdullahi Ɗanɗa Fanshekara kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda, duk da wannan matsala da jam'iyyar APC ka iya samu, shi kuwa dattijo Sani Garka Ɗan Batta na cewa ya zama wajibi ya yaba wa gwaninsa Sanata Barau Jibrin, har ma ya ce ya yi mamakin wasu abubuwa da ke faruwa a jam'iyyarsu ta APC.
Na ji wa'yansu yara sun haɗa kansu su takwas, amma duk 'yan birni ne, babu ɗan ƙauye ko ɗaya. Sun ce sun je gurin manyanmu masu matsayi, kowane su ya ba su kayan aiki, ba mu san abin da ya ba su ba sai su sai Allah. Sun zo sun raba 'yan wa'yansu abubuwa a kai cewar an daina sukan kowa a cikin jam'iyyar APC. To Allah sa haka ne, amma ni na san wa'yannan mutum shida suna da ajanda wacce 2003 Allah bai ba su nasara ba. Aka tafi cewar an haɗe ana tafiya da murya ɗaya, aka zo zaɓe, daman shugabannin jam'iyya na lokal gamma 44 nasu ne suka zaɓi Gawuna Garo gwamna da mataimakin gwamna. Maimakon Barau an hana shi a bashi a kujerarsa ta sanatar, sai suka yankowa mai girma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, suka yankan mafam wai za su yi takara da Barau, bayan ciyamomin nan 44 nasu ne, sun san ba za a zaɓi Barau ba, Ganduje za a zaɓa. Kaga wannan ajandar to tana nan har yanzu, cewar Barau ba zai gwamna ba, ba zai sanata ba. Ba dan da Allah ya taimake mu ba, Barau ya je ya sami shugaban jam'iyya na ƙasa, da yake shugaban jam'iyya na ƙasar yana ƙaunar Barau, saboda haka ya aiko wa Abdullahi Abbas lalle ne ya janye da wannan takarar a bawa Barau. To wannan aƙida tana nan, in ku bata nan to ina roƙon wa'annan 'yan shida da mai girma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, da mai girma Tigwarzo, da mai girma Murtala Sule Garo, da mai girma Gawuna, da kuma mai girma Baffa Babba Da Agundi, su aka su hida, da mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, da masu girma sauran 'yan takara irin su AA Zaura, gaba ɗayansu da su Kawu, da masu girma Kabir Alasarin, duk wa'annan manyan da ma wanda ban faɗi ba, a haɗu kowa ya rantse da Ƙur'ani in Barau ya ci takara ba za su yi manta ba.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. To sai dai Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kuwa shi ma ya ce sai ya bi sahun masu yabo, sai dai ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Mu 'yan yankin Kano ta Kudu mun samu uba mai share mana kuka a yankin Kano ta Kudu, mun samu ɗan siyasa da yake kishin al'umma a yankin Kano ta Kudu, mun samu ɗan siyasa da yake taimakon al'ummar yankin Kano ta Kudu, mun samu mai taimakon ɗan mai kiran tsan miyalo a yankin Kano ta Kudu. Domin mai girma da Stango Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila burin su izo ita malala mana ayyuka a yankin Kano ta Kudu. Da an wakilce mu shekara 1 har sau 16, amma ba mu ƙirga ribar wannan wakilci ba. Amma gashi yanzu a zuwan mai girma da Stango Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila babu abin da zamu ce a yankin Kano ta Kudu sai dai godiya, domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah Ubangiji i ci gaba da cika masa burinsa domin i ci gaba da malala mana ayyuka a yankin Kano ta Kudu. Mu al'ummar yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda ilimi i bunƙasa a yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda ayyukan titi suka bunƙasa a yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda asibitanmu suka bunƙasa a yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga ɗiban ɗalibai ɓangarorin karatu daban-daban a yankin Kano ta Kudu, ka zo ka ga inda Kawu ike empowerment yake Baje ta a faifai, yake taimakon ɗan mai karas, ɗan miyalo, mata yake ba su kabakin arziki a yankunan Kano ta Kudu, sannan maza ake musu empowerment, ya raba musu motoci da babura da injin markaɗe da keken ɗinki. Da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma da Stangu Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Sannan ga malaman tsangayu an taimake su, sannan ga tsangaya an taimake ta ita ma kanta. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗiban ma'aikata a yankin Kano ta Kudu. Da haka muke gode wa Allah, muke gode mai girma zakura zakwakuri mai kishin al'umma da Stangu Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Da haka mu 'yan yankin Kano ta Kudu ne, ko babu wanne sai buɗe mana ido a yankin Kano ta Kudu. Da haka duk mutumin da ya taɓa shi ban mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan kamo cunan wuyan rigarsa domin in zo in mata sakwara irin na siyasa a Kano ta Kudu.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya. Da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, hakan ta sa muka samu bakuncin Bello Naira Sharaɗa, shugaban matasa na ƙungiyar AA Zaura Media Forum, wanda ya shigo yana kira ga shugaban ƙasa da a waiwayi masu hidima ga al'umma irin su AA Zaura wajen bashi makami da zai kula da wancan tawaga.
Har kullum wannan tafiya ƙarƙashin mai girma SA Aminu Black Gwale tana ƙara samun nasara, tana ƙara faɗi a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Mai girma Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura, mutumin kirki mai son ci gaban al'ummar jihar Kano, muna ƙara yi mai addu'a da fatan samun nasara da fatan kuma samun babban rabo nan kusa kaɗan. Duk da shi baya son muke zuwa muke cewa ya kamata a yi mai mukami. Mu kuma kullum abin da muke hange, al'ummar da yake taimakawa da kuɗinsa na kasuwa. Bawan Allah nan siyo motoci ya raba faya sabi, ya gina police station don harkar inganta harkar tsaro. AA Zauren nan yanzu ya ɗauki ragamar duk yanda za a yi a kawo zaman lafiya tsakanin matasa da jami'an tsaro, tsakanin masu kwacen waya da jami'an tsaro, tsakanin mata da mazajensu a zauna lafiya a gidajen mazajensu, mun yana ba su jari don su dogara da kansu. Bawan Allah nan a matsayin mu na waɗanda muke kusa da shi, kisa muke faɗa duk wata buƙata da ya zo da ita a jihar Kano, mu da al'ummar jihar Kano da waɗanda muke magana a madadin su, da waɗanda muke tare da su, da waɗanda muka isa da su, za mu zo mu mara mai baya, kuma za mu yadda a mara mai baya, domin AA Zaura bai da na biyu a duk faɗin jihar Kano wajen taimakon al'umma. Idan ya bayar da dama, hagunsa ma bata san yana bayarwa ba. To irin waɗannan mutanen muke so a ci gaba da tallafawa a gwamnatin tarayya, a ɗauke su a ba su manyan kujeru da mukamai domin nasarar jam'iyyar APC a zaɓuɓɓuka masu zuwa. Amma rashin ba su dama, rashin ba su babban mukami, rashin jansu a jiki shine zai ci gaba da haifar da matsaloli a tsarin jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Bello Naira Sharaɗa kenan, youth leader na AA Zaura Media Forum. To sai dai a gefe guda Ibrahim Global Gwammaja, sakataren ƙungiyar ta Research and Documentation, ya shigo ne yana kira ga jam'iyyar APC da ta buɗe ƙofa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo.
Da yawun ƙungiyar mu ta APC Research and Documentation Forum, muna ba wa shugabannin jam'iyyar mu ta APC na jihar Kano shawara. Alhaji, in dai har jihar Kano ce a gaban mu, da Madugu da Abba da 'yan Kwankwasiya, a buɗe ƙofa su da cikin jam'iyyar APC. Ita ce hanya cike lafiya baka lafiya a ranar zaɓe. Mu daina yaudarar kanmu da cewa idan Abba ya sake cin zaɓe za a ƙwace a Abuja a ba mu. Alhaji, abin da ya faru a Supreme Court a shari'ar Gawuna fa ya ishe mu ishara. Ba ruwan shugaba Tinubu da wani zaɓe a jihar Kano, ko APC ta ci zaɓe ko APC ta faɗi zaɓe a jihar Kano, shi ma kujerar shi ce Alhaji a gaban shi. Kuma abin takaicin ma Alhaji shine Abba ya ɗinke barakar gwamnatin shi a jihar Kano. Abba yana ganin girman malaman addini a jihar Kano na kowane ɓangare. Abba yana ganin girman 'yan kasuwan jihar Kano manya da ƙanana. Abba yana zaman lafiya da 'yan boko da ma'aikatan jihar Kano manya da ƙanana. Abba yana taimakon 'yan fansho da 'yan siyasa na jihar Kano na kowace jam'iyya. Tsofaffin kansuloli Alhaji su ne shaida. Kuma uwa uba, Abba yana yin aiki a ƙasa wanda ido zai gani kafa ta taka. Ga kuma zunzurutun mata da matasa 'yan dangwala a ƙasa. Alhaji, ko gobe za a yi zaɓe ko mawa kuma za mu ba wa takara a jam'iyyar mu ta APC, ni ba na tantama mutanen jihar Kano Abba za su sake. To tambaya ta kuma ita ce, da mu tsaya jiran wani ya shigo ya ci zaɓe a ƙwace a ba mu, da mu buɗe ƙofa wani ya shigo cikin jam'iyya da mu a ci zaɓe a APC, wanne ne ya fi zama alheri a wajenmu? Ina jiran amsa, amma a wajen masu hankali da hangen nesa.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, sakataren ƙungiyar ta Research and Documentation a APC. Shi kuwa matashi Ibrahim Amas Flyover a jam'iyyar NNPP ya shigo ne yana yaba gwamnan Kano bisa ayyuka da ya ce gwamnan baya bacci ko ina.
Ina Matasan jihar Kano, Allah mun gode maka na Abba Kabir ɗan Yusufa gida gida, na Abba Kabir ɗan Yusufa mota mota, na Abba Kabir ɗan Yusufa a daidaita sahu a daidaita sahu. Allah mun gode maka domin me Allah ya shi mai riƙon amana, sannan yana da riƙe amana, sannan bai iya ɗaukar kansa ya kai inda Allah bai kai shi ba. Sannan mai girma gwamna shine mai jika makoshin al'ummar jihar Kano. Allah mun gode maka. Da al'amuran Kwankwasiya kamar koshin jirgi ne mota ta kara, ka san aka haɗu, ka san akwai bayani. Sai haka waluratahu talakan ƙasa, waluratahu talakan jihar Kano, domin Kwankwasiya ita ce gaskiya. Sannan godewa magajin Malam Aminu Kano, Injiniya Dakta Shehu Rabiu Musa Kwankwaso, ikon Allah. Ina 'yan bakin ciki na ƙasa da jiha, to APC ma ba Madugu ne suka kafa ta da ita da Ahmed Bola.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a babin 'yan martani kuwa mun jiyo matashin nan Imrana Daka Soye wanda ya shigo yana martani ga masu kalubalantar tsarin gwamnatin Kano.
A madadin shugaban jam'iyya na karamar hukumar Garin Malam, Alhaji Shehu Magaji Makoro, ya ce a zo a yaba wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, yanda yake tiritiri da al'ummar jihar Kano, duk da akwai 'yan hasada, 'yan gaza gani wanda ba sa gani. Akwai wani mutumi wanda shi ina jin kunyarsa, amma ina ba shi shawara, ya kamata ya daina attacking ɗin gwamnati, ya kamata ya daina hasada. Na ji yana idan an ci zaɓe za a ƙwace, ya sani zaɓe da rayuwa da mutuwa da Allah ne yake tabbatarwa, amma babu Allah ya baka abu wani mahaluki ya ce zai ƙwace. Ina mai tabbatar mar wannan ya jahilci ilimi, ya jahilci tarihi na rayuwa, domin a 2019 ya duba mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi ya ci zaɓe, aka yi haka da ke Allah bai tabbata ba. 2023 da Allah ya kai mu aka zo yau gashi Abba shine gwamna, kuma 2027 alfarmar sayyidina Rasulullahi Abba Kabiru Yusuf zai ci zaɓensa, kuma za a tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Mai girma Garba Kore, wannan surutakan da kake ya kamata ka daina, da kai da wani tsohon ɗin kwamati a jihar Kano, ku ne kaɗai kuke wannan zantuttuka wanda ba su dace.
Amma ba a ce wala Allah hamayya ake muku ba, wala Allah wai ta gyara kayanka.
Hamayya ai sunna ce irin ta siyasa, duk wanda ya hamayya za mu karɓi hamayyarsa. Shi isa mai girma Alhaji Shehu Magaji Makoro ya ce a zo a ƙara jinjinawa mai girma Excellency gwamnan jihar Kano, musamman dawo da ba da tallafi da ya na jari na naira 50,000 50,000. Yau gahi mai girma gwamnan jihar Kano ya zo ya yi samfari a gaban dubban 'yan jaridu da dubban 'yan jihar Kano, an zo an fara, ko muna sa rai in Allah ya so da daga nan har 2031 mai girma gwamnan jihar Kano shine yau shine gobe, kuma shi zai ci gaba da ba da tallafi game da wannan tsari namu in Allah ya so da 'yan gwagwarmaya da mutanen gari da tituna da mai girma gwamna yake, Ubangiji ya Allah ya ci gaba da tallafa mana.
Imrana Daka Soye kenan na Kwankwasiya, wanda fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin matashin nan Adamu Ibrahim Gora, lakabin waye san gobe, da shi ma ya shigo da kalaman martani ga waɗanda ke kawo wa tsarin Kwankwasiya tarniki.
Madugu ya yi magana sai cece kuce ake, ya ce in muka ci zaɓe aka ƙwace, a ƙwace zaɓen za a yi kenan, ɓarawo bai laifi ba sai mai kaya. To Allah kai mu 2027 mu ci zaɓen. Da sun yi nasarar ƙwace zaɓen wannan balarabin gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, irin aikace aikacen da yake al'ummar jihar Kano birni da karkara, ai da sun cuce mu sun mai da hannu agogo baya, ba irin waccan gwamnatin da ta riƙa sai da asibiti da masallaci da makabartu ba.
Amma fa ana zargin akwai kashi a jikin ku.
Wani kashi ne a jikin mu? A garin Kano nan waye bai san irin aikin da ake ba? Wannan dan majalisar namu na Kura Madobi Garin Malam, an ce mutumin na isa lecturer. Mu da muke expecting zamu ji ka zama parrot a majalisa kana trading motion. Muna da problems a Madobi na erosion, musamman Kura da Garin Malam da suke noman rani, amma shiru kake ji. Ka je ka fake da raba sololi, sola muka tura ka raba, especially yanda Madugu yake ƙoƙarin mai da Kwankwaso standard. Ka zo ka ɗauki kwalta daga Burji zuwa cikin garin Kwankwaso, kai at least kai two lane, sai me yaba kyauta tukuici as a constituency project da kuɗin ka zaka yi. Mu da Kura suwa suka fi buƙatar kwalta? Kura da take da kwalta din federal government almost 3 km da ya ratsa cikin garin Kura, ka je kai kwalta a Kura, kana maganar zaka zo kai a Garin Malam, sannan ka zo kai a Madobi. Gwamnati ta zo ƙarshe. Madugu, muna roƙonka dan Allah dan Annabi Muhammad, 2027 ka bari mu zaɓi competency. Naji yan Kumbotso suna ta kiranye kiranye, Balla ya zo ya yi takara, ni ma ina goyon bayan su, dan Balla fi sabilillah yadda na san Madobi haka na san Kumbotso. A mazaɓin Kumbotso kaf ba mazaɓar da Balla bai je ya shuka alheri ba. Shi yasa Balla ka gaggauta amsa kiran yan Kumbotso. Mika saƙon bangajiya na taro da muka yi a ofishin kwamishinan yaɗa labarai na yan Kwankwasiya Media Forum, ƙarƙashin jagora Alhajiji na Goda da Nura Bakonkwashe da Zawa'i da su Ali Gyara.
Adamu Ibrahim Gora kenan, lakabin wa ya san gobe a jam'iyyar NNPP. To sai dai shi ma Comrade Al-Mubarak Yakubu, sakataren ƙungiyar Kwankwasiya gidan daraja Reporters Kano ta Kudu, ya shigo ne yana cewa gwamna ya ajiye ƙwarya a gurbinta wajen naɗin Honorable Nura Iro Ma'aji a matsayin kwamishina.
To ai mu al'ummar jihar Kano babu abu da zamu ce da Allah sai godiya, saboda ya bamu Abba a matsayin gwamna, kuma izo i bamu Comrade Nura Iro Ma'aji Sumaila a matsayin kwamishina na bibiya da tabbatar da inganci da nagartar aiki na Portfolio Local Government. Wani abun daɗi da abun farin ciki, duk inda kaga wata matsala ta aiki da ya shafi aikin Portfolio Local Government ko wani abu makamancin haka, daga ka ɗaga waya ka kira Comrade zai ɗaga. In ya ɗaga ka buka ka faɗi korafin ka kace kaza kaza guri kaza kaza, washe gari 24 hours yayi yawa zaka gan shi da shi da team ɗin shi sun zo sun bibiya aiki, sun gani me yake faruwa. Saboda haka mu al'ummar jihar Kano wallahi Abba ya biya mu. Mu al'ummar jihar Kano kwamishina Nura Iro Ma'aji ya biya mu. Ka jiba ka gani duk local government ɗin da ka shiga portfolio local government ɗin nan zaka ga titi kamar a London, zaka ga security light kamar a Ingila. To mu ko me zamu ce da wannan gwamna, me zamu ce da wannan kwamishina? Saboda mu tunda ake kwamishina a wannan ministry ɗin ba a taɓa kwamishina haziki, fasihi, mai ilimi, mai tausayi, mai amana kamar Comrade Nura Iro Ma'aji ba. Saboda haka ya zama dole mu yi Comrade Nura Iro Ma'aji kyakkyawan fatan alkhairi. In ka je ofis ɗinsa zaka ga ofis ɗinsa dam ike kamar kasuwa. Wani abun farin ciki zaka ga cincirin dan tsofaffi, zaka ga cincirin dan matasa, zaka ga cincirin dan mata duk a ofis ɗinsa. Kuma duk inda ka ɗauko magana ƙyale ka zai yi sai ka gama maganar ka domin i samu gabar kamawa kuma i fahimce ka sosai. Comrade Nura Iro Ma'aji, Ubangiji Allah i kawo damar da ta fita kwamishina, saboda al'umma za su amfana, mutane za su amfana, jihar Kano za ta amfana. Mu tsakaninmu da kai kyakkyawan fatan alkhairi ne. Comrade Nura Iro Ma'aji, Ubangiji Allah mai da gyaɗa zinari.
Comrade Al-Mubarak Yakubu kenan, sakataren Kwankwasiya gidan daraja Reporters Kano ta Kudu. Kuma a wannan gaba za mu wayi masu kiraye-kiraye da za mu fara da Idris Haruna Tsamiya Babba da ya shigo yana kira ga wakilansu da su kawo musu ɗauki dangane da matsalar hanya da suke fuskanta da ita a yankinsu.
Kira ga ɗan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Geza da Gabasawa, Honorable na Laraba Ciroma, da ɗan majalisar mu na jiha mai wakiltar gama kuma Gezawa, Alhaji Abdullahi Tsamiya Kara, da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf, da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gezawa, da su kalli matsalolin da suke damun al'ummar Tsamiya Babba. Tsamiya Babba mazaɓa ce a cikin mazaɓin ƙaramar hukumar Gezawa guda 11, kuma abin alfahari duk ƙaramar hukumar Gezawa babu babbar mazaɓar da ta wuce Tsamiya Babba, domin ɗan takara in ya tsaya takara matuƙar bai ci mazaɓar Tsamiya ba to ka ce sunansa bai ci zaɓe ba. In ko ya ci mazaɓar Tsamiya to ɗan ƙari yake nema kawai zama zaɓaɓɓen shugaba na kujerar da ya tsaya a takara a ƙaramar hukumar Gezawa. Saboda haka al'ummar wannan yanki suna da buƙata, suna da matsala, musamman hanya da ta tashi daga Matrix bypass zuwa Tsamiya Babba zuwa Laraba Abasawa, Gadan Kadagi, Nera. Wannan hanyar tana da buƙatar gyara, domin hanya ce wacce tun lokacin gwamna Malam Ibrahim Shekarau da yi mana wannan hanyar babu wani mutum shugaba zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe da ya kuma ba da wata gudunmawa a wannan hanya. A kan hanya a yanzu al'ummar yankin nan gaskiya suna da ƙorafi, suna da complain, kuma gaskiya suna da buƙatar taimako. Amma idan ka kalli shugaban ƙaramar hukumar Gezawa Alhaji Muƙaddas Bala Jogana, mun ne masa fatan alkhairi, mun ne masa addu'a, kuma mun ne masa godiya.
Idris Haruna Tsamiya Babba kenan. Mu sake komawa yankin Kano ta Arewa da sanatan wannan yanki Sanata Barau Jibrin ke ci gaba da samun yabo, musamman ma ta bakin Honorable Naziru Giwara.
Godiya da jinjina ga jagoran siyasa arewacin Najeriya, Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, Deputy Senate President ɗin Majalisar Tarayyar Najeriya. Godiya ta musamman a gare shi bisa namijin ƙoƙari da wajen ba da gudunmowa bisa rashin lafiya da isamu tsohuwar woman leader jihar Kano, Hajiya Habiba Garba Yaddala, wanda kiyasi ya kai Sanata Barau I Jibrin Maliya ya kashe mata zunzurutun mazajen kuɗaɗe wanda suka kai kimanin naira miliyan 25. Muna yabawa mai girma sanata, domin Sanata Barau I Jibrin ba wannan kalan ya fara ba, domin jagoran mu mako Comrade Adamu Abdullahi Karkasara sanda ya samu ibtila'i na rashin lafiya ya ɗauke shi ya kai shi Egypt ije ya samu lafiya, wanda Karkasara a yanzu ko ɗan bal ba zai kai shi gudu idan ya fece a guje ba, ya samu lafiya alhamdulillah. Hajiya Garba Habiba Garba Yar Dalla, a madadinta muna godiya ga distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya domin gudunmowar da ibata, alhamdulillah muna gode masa. Kuma aikin Sanata Barau ne daman ya saba, domin Sanata Barau I Jibrin mutane da dama waɗanda ba su da lafiya tun da daɗewa wannan aikinsa ne, wasu ya kai su ƙasashen duniya irin su China, irin su Germany, kowace ƙasa da za a kai mutum inda ya cancanta a kai shi asibiti gogagge, ko nawa ne zai kaɗe domin mutum ya samu lafiya. Sannan a asibitittukan mu da suke Najeriya da jihar Kano irin su Malam Aminu Kano, Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Ya saba. Muna godiya a gare shi a madadin tsohuwar woman leader Hajiya Habiba Garba 'Yan Dalla.
Honorable Naziru Giwara kenan daga yankin Kano ta Arewa. Kuma daga nan za mu dawo karamar hukumar Birni da Kewaye, inda muka jiyo matashi Sa'idu Sani Gandun Albasa, da shi ma ya shigo yana godiya ga MD na hukumar samar da wutar lantarki a karkara, wato Dr. Abba Aliyu Abubakar.
Yau ɗin nan mun waye gari da hasken sola kusan guda 70 a ƙaramar hukumar Birni da Kumbotso. Duba da sati 2 da ya wuce, mai girma MD ya ce a zo a duba guraren da suke buƙatar hasken nan, a zo a gwada, a zo a yi haƙa, a sa turki domin a sa su. Aka zo aka zaga duk wanda yake da barazanar duhu, an zo an haƙa, an kafa turki. Ikon Allah, yau muka waye gari kafin ma mu fito daga gida duk an zo an ɗaura fitilun nan. Tunda na fito waya kurin ake ta godiya da san barka. Yanzu haka ina cikin hasken nan tsindim a wannan magana da muke yi da ku. To ai wannan karo sai dai mu kintaci, domin in aka ce karo ya kai bakwai ko takwas ba a yi ƙarya ba, domin shi abu ne ake yin sa kawai da an samu dama zai ce a tafi aje a sa street light a gunda ya dace. Yanzu wannan wanda aka saka, an saka su a hanya da ake zuwa makabarta. Lokacin ana samun rasuwa da dare, wani lokacin sai an samu fitilu, amma yanzu ba wani fitila da za a nema da kanan har zuwa makabarta, har a je a yi jana'ida, a istira, a dawo, ba a fargaban wani abu zai faru. Sakandili kuma alhamdulillah, babban masallacin Juma'a na Murtala mai tarihi, shi ma an je an baza masa wannan fitila guda 20, duba da tun karo azumin watan Ramadana. Kuma duba da haka ba tsaya iya nan ba, gashi duk guraren da ake da fargabar tsaro, lunguna nan da zaka ga ba dama a yaro ya karbo caji ko ya kai caji, sai ga an ce an ƙwace waya. Yanzu da an yi maganin wannan sakamakon wannan haske da aka samu. Wasu guraren ma kafintocinmu ne da suke sana'a, saboda wani lokacin tana kai su har dare saboda yanayin biki in yayi yawa aikin nasu yana yawa, to su ma an je an samu musu da shi a masana'antun su. Yau kwana 6 kenan mai girma MG ya gwangwaje mu da transformer a unguwar Maidila, wanda alhamdulillah, wanda dama ita ma muna nan muna mata shirin zamu zo zuwa na musamman akan ta, domin kusan wata 8 wallahi ba mu da wuta inda muke, amma yanzu an kama transformer an kafa, an sa da gandun albasa da sabuwar gandu, duka an sa transformer nan guda 9 haka aka kawo su.
Sa'idu Sani Gandun Albasa kenan daga karamar hukumar Birni. Shi ma dai matashi Ado Papa Gezawa Jogana ya shigo ne yana jaddada mubaya'arsa bisa sake zaɓen Honorable Abdulrazak Bala Action Hotoro a matsayin shugaban ƙungiyar wayar da kan matasa ta rigakafi a karo na biyu.
Muna goyon baya, muna murna da sake zaɓar Abdulrazak Bala Atun Hotoro sakamakon zaɓe na biyu da aka masa na jajircewarsa da ƙungiyar rigakafi da yake jajircewa kan shugabanci da wa'adin sai ya ƙare aka sake zaɓarsa karo na biyu. Muna goyon baya da jajircewarsa da murna da muke masa, mu ma sakamakon irin abubuwan da yake na ƙoƙari akan wani abubuwa, muna goyon baya game da sake zaɓarsa da aka yi da goya masa baya muke mu baya kan abubuwan da ya riga yake na har shugabanci. To haka muna masa fata alkhairi, muna murna sakamakon alkhairi, muna abubuwan da yake nuna na alkhairi, muna goyon baya kan irin abubuwan, mun yi baya kan abubuwan, Allah tabbatar da alkhairi. Mu ba muna yi ne don wani koko don wata akan abubuwan da a ba mu wani abu ko don mu ce muna yi ne don aljihun kanmu ba, muna yi ne don neman yancin jama'a. Sakamakon irin abubuwan da muke ganin ɗaya da yake yi, muna yi ne don neman yancin sakamakon mu ga a yi zaɓen nan mu yi shi ba ɗaya ba biyu ba, kuma mu zan ce mu tura mota sai ta gaba da mu da ƙura tana nata guri ba mu gane abubuwan da ake yi. Saboda haka muka kafa wannan ƙungiya, muke goyon baya kan wannan shugabanci namu na shugaba, jajircewarsa da yake yi akan abubuwa muke goya masa baya, muka zo muka baya kan abubuwan da yake na shugabanci. Muna masa fata alkhairi.
Ado Papa Gezawa Jogana kenan, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.